لولاهما كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين، وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
باب ما جاء في قدح رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Wannan babi ne da ya zo cikin bayanin kofi. Alƙadahu shine ƙoƙo ko ƙwarya, amma ƙadahu a nan a zamanance ana nufin kofi. Shine alƙadahu. To yaya kofin ma'aikin Allah yake? Ma'ana da mai manzan Allah yake shan ruwa? Kaga mu yanzu duk gaba ɗaya ruwanmu ya zama ruwa ne a gora, ta ce roba, sai kuma ruwa a leda kamar fiyo wata. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan zai sha abu, akwai abin da ake zuba masa abin shan, sawa'un ruwa ne ko nono ne ko zuma ne ko tsimi. Manzo Allah yana shan tsimi. Shine a tsima dabino. Manzo Allah yana shan kwana ɗaya, kwana biyu, in ya kwana uku to sai manzo Allah ya ce wa shi wanda ya tsima masa wannan tsimin ya shanye, kar ya bashi ya ƙara kwana, ya shanye. In bai shanye ba ya ƙara kwana, manzo Allah yana cewa to a zubar da shi, saboda in ya kai kamar kwana uku zai zama kamar ya fara bugawa. Idan mutum ya sha kuma zai iya zama kamar ya bugar da shi. To tunda Laraba suna yin amfani da irin wannan a da, sukan tsima abu ya tsumu, in ya tsumu sai su mai da shi a matsayin giya. To shi sa manzo Allah in ya kwana biyu, to nan na ukun sai ce a zubar da shi. To akwai abin da ake zuba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai abin da ake zuba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abubuwan sha, kuma akwai sahabin da yake kula da wannan bayan kuma na cikin gida. To wannan babin zai magana akan haka.
وفيه حديثان.
A cikin wannan babi akwai hadisi guda biyu.
حدثنا الحسين بن الأسود البغدادي حدثنا عمرو بن محمد حدثنا عيسى بن طهمان عن ثابت قال:
An karɓi wannan hadisi daga Sabitu, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce:
أخرج إلينا أنس بن مالك قدحا
Khashabin, ya ce wata rana Sayyidina Anasu dan Malik ya fito mana da wani ƙoƙo, shine ƙadahu na khashab, wanda aka yi shi daga ici na itace ne, galizan, wanda yake kuma mai kaurin gaske ne shi wannan, mudabbaban bi hadidin, abin yi wa tantsi da wato ƙarfe. An san tantsi? Eh, ba a san tantsi ba? A larabce in aka ce mudabbab shine ana nufin abin da aka yi masa tantsi. Duk wanda yake da ƙwarya ta da a gidansu, kun san akwai waɗanda suke masu gyaran ƙwarya. Idan ƙwarya ta fashe, akwai wanda suke zuwa ko da ƙarfe kaga an ɗinke ta, ko kuma a ɗinke ta da wata igiya, haka ne ko? To ɗinkin nan riga ita ake cewa ɗinki. Idan ƙwarya ce ko makamantansu, shi kuma wannan tantsi ake cewa a Hausa. Idan kuma takalmi ne, bankewa ake cewa. In takalmi ne aka ɗinke, ba wai ɗinkin takalmi ake cewa ba a Hausa, sai a ce ya banke takalminsa. Idan ƙwarya ce ita kuma sai a ce an mata tantsi. Idan tufafi ne shi kuma sai a ce an masa ɗinki. To mudabbaban bi hadidin, wannan ƙwarya ko wannan kofi an yi masa tantsi da ƙarfe.
فقال: يا ثابت، هذا قدح رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai Sayyidina Anas ya ce: Ya kai Sabitu, Wannan shine kofin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake amfani da shi, na manzon Allah ne. Manzon Allah yana da kofuka da yake amfani da su. Na farko akwai arrayyanu. Arrayyan ma'ana mai shayarwa, kofin manzon Allah ne. Kamar yadda mun faɗa, kayan amfanin manzon Allah yana sa musu suna. To manzon Allah yana da kofi sunan shi arrayyanu. Sannan yana da wani kofin sunansa mugisu. Sannan yana da wani kofin shi kuma min zujaj, an yi shi ne daga azujaj, shine kwalba kamar gilas kenan. Kamar irin wannan kofukan namu na tangaran. To manzo Allah yana da wannan. Sannan kuma yana da wani kofin sunan shi, shi kuma an yi sa daga aidan.
Shine icen dabino. Sannan kuma na ƙarshen shine wanda yanzu Sayyidina Anas ya fito da shi ga Sabitu, yake cewa wannan kofin ma'aikin Allah ne. To shi wannan wanda Sayyidina Anas dan Malik ya fito da shi ya zama kamar kwatarniya. An san kwatarniya? Ita na'am. Eh, kwatarniya dai. To idan ba a san kwatarniya ba, a zamanance mun san me ake nufi da fo. Kowa ya san fo ko? To shine kamar kwatarniya. A da kwatarniyar manya sukan yi amfani da shi a ƙarƙashin gado idan an tashi da daddare, maimakon a shiga banɗaki saboda girma, to ba a tashi a shiga banɗaki, sai a amfani da ita wannan kwatarniya wajen kama ruwa. Kuma idan an kama ruwan da safe kuma sai a je sai a zubar. To shi wannan wanda sai na Anas dan Malik ya fito da shi shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake amfani da shi da daddare wajen kama ruwa. To kuma wata rana ya taɓa yin amfani da shi sallallahu alaihi wasallam da daddare, yana ɗakin Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yadda. Da daddare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi yana buƙatar kama ruwa, sai ya ɗauko wannan dai ƙadah ɗin wanda yake amfani da shi don kama ruwa. Sai manzo Allah ya kama ruwa a ciki sai ya ajiye. Ita kuma Ummu Salama ta ce ni kuma da daddare na tashi, ni kuma ina neman ruwa, ƙishirwa ta dame ni. Ta ce ina lalibe ina lalibe, hannuna ya kai kan wannan kwatarniya, sai na ɗauko sai na shanye kama ruwan ma'aikin Allah. Inda za mu san cewa manzon Allah daban yake da kowa. Ta ce na shanye, kuma idan kai yanzu kai fitsari, idan mutum ya kai baki kafin ya sha zai gane cewa wannan ba ruwa ba ne mai kyau. Amma ita bata gane komai ba, saboda abin da ya fita daga jikin manzon Allah tsarkakakke ne, ba irin mu ba ne ba. To ta ce ta shanye wannan kama ruwa na ma'aikin Allah. Da gari ya waye sai ya ce mata, Ummu Salama, ɗauki abin da yake cikin kwatarniyan nan je ki zubar. Sai ta ce ya Rasulullah, ai ni da daddare na tashi ina neman ruwa, amma na ɗauki wannan abin da yake cikin kwatarniyar na shanye. Ta ce manzon Allah da ya murmushi sai da ta hango turmin bakin manzon Allah. Manzon Allah ce amma wallahi la yaji anna badanuki abadan, na miki rantsuwa da Allah har abada cikinki ba zai ƙara jin yunwa ba saboda kin sha kama ruwa na. Ba ta ƙara jin yunwa ba ko ba ta ƙara yin ƙishirwa ba. In ta sha ruwa sai dan buƙata, kuma babu ciwon ciki. To kai ko yanzu idan kai fitsari wani ya sha, kaga wanda ya sha ya shiga uku. Wala Allah sai an dangane da asibiti da shi. In ba a yi masa aiki ba to na san sai an yi masa flushing. In ma ba a yi masa flushing ba na san dai sai ya sha ruwa, sai ya sha allurai, saboda irin abubuwan da ka fitar a cikin fitsarinka. To shi manzon Allah ba haka ba ne ba. Hatta manzon Allah in yi tsuguno, tsugunna wanda yake yi ƙasa ce take tsagewa tana haɗewa, ba a yadda wani abu ya ɗauke ka tsugunan ma'aikin Allah ba. Saboda annabawan Allah baki ɗayansu abin da yake fitowa daga jikinsu tsarkakakke ne, su ba irinmu ba ne ba. Shi yasa za ku ji wani wai yana cewa wai manzon Allah mutum ne kamar kowa. Duk wanda ya ce manzon Allah mutum ne kamar kowa, to wannan ku ɗauke shi a matsayin tsinanne la'ananne. Saboda a cikin mutane akwai lalatattu, akwai 'yan daba, akwai 'yan shaye-shaye, akwai masu ta'addanci, akwai ɓarayi, akwai 'yan sane, akwai 'yan daudu. Haka ne ko? Akwai mutanen banza. To sai ka ce wai manzo Allah wai mutum ne kamar kowa, yaya su waɗancan mutanen? Kaga wanda ya haɗa manzo Allah ya ce mutum ne kamar kowa, ya haɗa shi da sauran mutane, kaga wannan tsinanne ne. Manzo Allah ba mutum ba ne kamar kowa. Wai sai su rinka kafa hujja da ayar da Allah yake cewa qul inna ma ana basharun mislukum ko yuha ilayya annama ilahukum iltu. Ai gashi a nan ma Allah ya bambanta, qul inna ma ana basharun mislukum, sai Allah ya ce me? Yuha ilayya. Kai wa ya taɓa maka wahayi? To manzo Allah ba mutum ba ne kamar kowa. Wannan ƙwarya ko kuma wannan kofi shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake kama ruwa a ciki. Na'am. Hadisi na biyu. Haddasana Abdullahi.
حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن حدثنا عمرو بن عاصم حدثنا حماد بن سلمة حدثنا حميد وثابت عن أنس
Da wannan shi kuma hadisin daga Humaidu da Sabitu sun karbo daga Sayyidina Anas dan Maliku, Allah ya kara masa yadda, ya ce
لقد سقيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بهذا القدح الشراب كله.
Ya ɗauko wani ƙoƙon ya ce wannan kofin Da shi nake bawa manzon Allah abin sha baki ɗaya. Duk abin da manzon Allah yake sha, in dai muna tare, to ni nake bashi kuma a cikin wannan kofin.
الماء.
To wannan shi ake cewa albadal a ilimin larabci, ilimin nahau kenan. Asharaba kullahu, sai ya ce mai kuma alma'a. To shi ake cewa albadal. Ka kawo wata magana sai ka maye ta da waɗansu maganganun, amma hukuncin zai zama iri ɗaya, iri ɗaya ne hukuncin. Da haka alma'a, in ruwa ne, ni nake zuba wa manzon Allah ruwa a ciki yake sha.
والنبيذ.
Da kuma tsimi.
والعسل.
Da zuma.
واللبن.
Da kuma nono. Duk ni nake zuba manzon Allah kuma yana sha daga cikin waɗannan abubuwa. Salli ala allazi laulahuma kana alwujud bi asrihi mawjuda. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. نعم.
باب ما جاء في فاكهة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Wannan babi ne da ya zo cikin kayan marmari na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Shugaba yana amfani da kayan marmari, shine fakiha, kayan marmari. Wa fakihatin mimma yashtahuna, yana daga cikin abubuwan da za mu ci a gidan aljanna su ne kayan marmari, kamar yadda Allah ya ce wa fakihatin mimma yashtahun. Na'am.
فيه سبعة أحاديث.
A cikin wannan babi akwai hadisai guda bakwai.
حدثنا إسماعيل بن موسى.
Na'am.
الفزاري. حدثنا إبراهيم بن سعد عن أبيه عن عبد الله بن جعفر.
Ya karɓo wannan hadisi daga Abdullahi dan Ja'far, Allah ya ƙara masa yadda.
قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يأكل الكثاء بالرطب.
Ya ce: Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cin kokomba, shine alqissa'u. Fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. To wannan qitha'u din shine kokomba, amma ba irin namu na nan ba. Shi za gan shi siriri ne kuma dogo ne, ya fi irin namu nan tsawo. In ka je ƙasashen Laraba duk zaka ga irin shi. To manzala sallallahu alaihi wasallam yana cin wannan kokomba din birru ɗabi, sai ya haɗa shi da ɗanyen dabino. Shi ƙissa'u kokomba yana da sanyi a ɗabi'arsa, shi kuma ruɗabu ɗanyen dabino shi kuma a ɗabi'arsa mai zafi ne. Da haka ilimin ma'aikin Allah na likitanci bai taɓa haɗa mai sanyi da mai sanyi ba, bai kuma taɓa haɗa mai zafi da mai zafi ba, sai dai ya haɗa mai zafi da mai sanyi saboda ya daidaita yanayin ciki. Haka manzon Allah yake. Zafin ba wai in ka taɓa ka ji zafi ba, a'a, a ɗabi'a ce, ɗabi'ar da Allah ya halicci abubuwa. Shi ƙitha'u barid ne, shi kuma ruɗabu har ne. Sai manzo Allah ya haɗa da wannan da wannan, sai ya haɗa su, sai ya amfani da su sallallahu alaihi wasallama.
حدثنا عبدة بن عبد الله الخزاعي البصري. حدثنا معاوية بن هشام عن سفيان عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها.
Wannan hadisi ya zo daga Sayyida Aisha ummul mu'minina, Allah ya ƙara mata yadda.
أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يأكل البطيخ بالرطب.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama hakika ya kasance yana cin kankana birro ɗabi, ya haɗa ta da ɗanyen dabino. Kaga da zaka samu kankana mai kyau, amma albitikh a nan ana cewa kamar wadda bata nuna ɗin ba. Amma waɗansu malaman suka ce albitikh ita ce nunanniya, khirbis ita ce wadda bata nuna ba. To manzala sallallahu alaihi wasallam yana haɗa ita wannan kankana, an fahimta, da ɗanyen dabino. Yanzu da za ka sami blender, abinda ake markaɗe ɗin nan da shi, ka samu kankanar mai kyau a yayyanka ta, a haɗa ta, sai a samu dabino sai a zuba a ciki, sai a markaɗa. To ka haɗa mai zafi da mai sanyi, idan ka sha za ka ji cewa ya daidaita maka cikinka. To manzon Allah yana yin haka sallallahu alaihi wasallam.
إبراهيم بن يعقوب. حدثنا وهب بن جرير. حدثنا أبي قال: سمعت حميدا يقول.
Ya ce: Na ji Humaidu yana cewa.
أو قال: حدثني حميد.
Ko kuma ya ce Humaidu ya zantar da ni.
قال وهب: وكان صديقا له.
Wahabu ya ce: Shi kuma aboki ne gare shi.
قال:
Wannan hadisin ya zo daga Sayyidi Anasu dan Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce:
رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يجمع بين الكربز والرطب.
Na ga ma'aikin Allah, Allah ka nuna mana shi, sallallahu alaihi wasallam, yana hada tsakanin kankana da kuma ɗanyen dabino. Eh, zaka iya cin su ma kawai a haka, kana cin wannan, kana cin wannan, eh, duk zaka iya.
حدثنا محمد بن يحيى حدثنا محمد بن عبد العزيز الرملي حدثنا عبد الله بن يزيد بن السلت عن محمد بن إسحاق عن يزيد بن رومان عن عروة عن عائشة رضي الله عنها.
An karɓo wannan hadisi daga Sayyida Aisha. Wannan hadisin ya zama mu'an'ani kenan. Akwai hadisi mu'an'ani, eh, mu'an'an. An san nau'o'in hadisai suna da yawa. Akwai sahihi, akwai hasani. Hasani din ma ya kasu kaso daban-daban. Akwai hasanul ligairihi, akwai hasanul lizatihi, akwai da'ifi, akwai mawdu'i, akwai muttaribi, akwai mu'addali, akwai musnadi, akwai mursali, akwai mawdu'i, akwai mu'an'ani, akwai musalsali. Duk wannan nau'o'in hadisai ne, suna nan da dama. Wanda ya karanta mustalahul hadisi duk ya san waɗannan. To shi hadisi mu'an'ani shine wanda za a ringa cewa an wane, an wane, an wane, an wane, an wane, har a zuwa ce an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To shine hadisi mu'an'ani. Eh, na'am.
أن النبي صلى الله عليه وسلم أكل البطيخ بالرطب.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hakika ya ci kankana bin rudabi da ɗanyen dabino.
حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك بن أنس حا وحدثنا إسحاق بن موسى حدثنا معن حدثنا مالك عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة قال.
An karɓo wannan hadisin daga Abu Huraira rawiyatul Islami, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce:
كان الناس إذا رأوا أول الثمر جاءوا به إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Ce mutane idan suka yi shuka, kayan marmarin ya fara fitowa, to na farkon sai su tsunko, sai su kawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin neman albarka da kuma neman addu'a. Eh, da duk abin da mutane suke yi sai an zo wajen malamai an nemi albarka. Ba yanzu ba, yanzu ba ruwan mutane da malamai, sai masifa ta zo. Eh, sai masifa. In kaga mutane suna neman malamai, to masifa ce ta zo. Sai a ce a je wajen malamai. Ko a gwamnati idan kaga an kirawo malamai da limamai, to masifa ce. To sai a kira su a ce kuma a zo a yi addu'a. Amma in ba haka ba, babu ruwan kowa da su. To wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. Idan wani abu ya faru, ko menene na jin daɗi ko koma bayan haka, ba su da makoma idan ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Shine da mutane da sun ga farkon kayan marmarin su ya fito, tsunkuwa za a yi, sai a tafi wajen manzon Allah. Eh, Malam Fadil ya taba gaya mun, ce wani ya taba zuwa ya ce aka nauka Allah ai mana addu'a, al'amuran kasuwa ne sun tsaya cik, al'amuran ba sa tafiya. Malam Fadil ya ce ba zan yi addu'ar ba. Ce ba zan ba. Ce lokacin da kake kasuwancin kana samu, ka taba zuwa ka gaya mun? Sai yanzu da baka samu? Ai idan kana samu ka zo ka kyautata. Ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifka fi shiddati. Lokacin da kake samu ka zo ka gaisa da malaminka, kai masa ihsani, kyautata masa. Ana ba mu labari wani bawan Allah wata buƙata ta taso masa gadan-gadan, ya rasa ya zai, sai tafi wajen malam. To kun san su malamai kullum bayin Allah suna zaune kawai ga sunan, sai abin da Allah ya kawo, sai abin da Allah ya kawo. Malam yana zaune babu kanta, kullum bakar miya ake a gidan malam. Wannan bawan Allah buƙata ta so shi, ya tafi wajen malam, ya je kai kuɗi maɗuɗai, shi algaci malam akwai buƙata ta taso, kuma abin yana nema ya katse, amma dai a yi mana addu'a. Ya kawo abu ya ba malam. Malam sai tashi almajirai. Alai ce almajirai ai sai a tashi, aka yi bisirul fatiha suka tashi. To da an bakar miya ake a gidan malam. Malam ya shiga ya ɗauko kuɗi, ce a siyo nama, a siyo tattasai, a siyo tumatir, a siyo kayan miya, a siyo shinkafa, a auno wannan, ya ce a zo a canja girki, Allah ya kawo na faha ta zo. Kaga na maka yanzu ni ma ana kawo ta na faha tashin ku zan yi. Sai gobe kuma. Shi kenan malam ya shiga aka yi ta hidimomin gida, yana so ya sallami gida Kuma ya zo ya zauna ya fara addu'a akan buƙatar wancan. Ai bai ma fara addu'ar ba, bai fara addu'ar ba, yana sallama gida sai ya ji ana kwaɗa mai sallama. Ya fito sai ga wannan mutumin da ya kawo sadaka a guje yana zuwa ya rungume malam, ya durƙusa ya rinka godiya yana cewa malam Allah ya saka da alheri, ai buƙata ta biya. Me kuka fahimta a cikin haka? Na'am, ya faranta wa malam, faranta masa ya kafin malam ɗin ma ya je ya roƙi Allah, shi ma Allah ya yi masa. Shi sa manzo Allah yake cewa ahabbul a'mali ila Allah ba'da al-fara'id idkhalu sururi ala qalbi mu'min. Mafi soyuwar aiki a wajen Allah bayan farillar da Allah ya dora maka shine ka shigar da farin ciki a cikin zuciyar mumini. Mumini ka shigar da farin ciki cikin zuciyarsa, to Allah yana son wannan. Kuma manzo Allah yana umartar mu da yin haka. To shine duk abin da ya taso wa sahabban ma'aikin Allah ba inda suke tafiya sai wajen manzon Allah. Kaga kayan marmarin su yana fitowa annabi za a je a kaiwa.
فإذا أخذه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال.
Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riki wannan kayan marmarin ga abin da yake cewa.
اللهم بارك لنا في ثمارنا.
Manzo Allah ce Allah kai mana albarka a cikin kayan marmarin mu.
وبارك لنا في مدينة.
Allah muna roƙonka kai mana albarka a garin Madinar mu. Allah ka kai mu Madina. Allah ka kai mu Madina. Wato yanda Madina take dole a shauƙi zuwa gare ta. Allah ka sani muna shauƙin Madina. Allah ka kaddara mana ziyarar ma'aikin Allah ko da yaushe. Ya zama baka da wani aiki sai ziyara, da ka dawo ana san da zuwa kuma a ji a ce za a ƙara tafiya. Ya zama kullum mu jakar mu kawai a ɗaure take, a je Madina a dawo, a je Madina a dawo, a je Madina a dawo, kullum jakar mu tana hannu. An je an gaishe da manzon Allah a dawo, saboda garin albarka ne. Madina garin albarka ne, Madina garin daɗi ne. Babu garin da ya kai Madina daɗi a duk duniyan nan. Kuma inda Madinan nan take da inda annabi yake kwance a wajen Allah, ko al'arshin Allah bai kai nan gurin girma a wajen Allah ba. Al'arshin Allah bai kai nan gurin da manzon Allah yake kwance girma a wajen Allah ba. Allah ka kai mu Madina. To manzon Allah yake cewa Allah kai mana albarka a garin Madinar mu.
وبارك لنا في صاعنا.
Allah kai mana albarka a cikin wato sa'ina, shine cikin kwanan mu, kwanan awo kenan.
وفي مدنا.
Allah kai mana albarka a cikin mudun mu.
اللهم إن إبراهيم عبدك.
Manzo Allah ya ce ya Allah, haƙiƙa annabi Ibrahim bawanka ne, kuma badaɗinka ne, kuma annabinka ne.
وخليلك. ونبيك. وإني عبدك.
Duk yanda yake matsayin bawanka, badaɗinka kuma annabinka, to ya Allah ni ma annabi Muhammadu bawanka ne kuma ni ma annabinka ne.
إنه دعاك لمكة.
To anan manzo Allah ya faɗi annabi Ibrahim da matsayayi guda uku. Shi kuma da ya tashi bayani a kansa sai ya faɗi matsayansa guda biyu. Wannan yana nuna mana tawaru irin na ma'aikin Allah. Idan annabi Ibrahim bawa ne, badaɗi ne, annabi ne, to shi kuma annabi Muhammadu bawan Allah ne, kuma shi ma annabin Allah ne, kuma shi matsayinsa ya fi matsayin badaɗantaka, shi kuma masoyin Allah ne. Badaɗi in ya roƙa ana masa, shi kuma masoyi kafin ya roƙa ake yi masa. Da haka matsayin annabi Muhammadu ya fi matsayin annabi Ibrahim. Amma anan saboda tawaru'u irin na manzan Allah, sai manzan Allah bai faɗi nashi matsayin ba.
إنه دعاك لمكة.
Hakika annabi Ibrahim ya roƙe ka garin Makka don ka alfarmantar da garin, kuma ka alfarmantar masa da garin.
إني أدعوك للمدينة.
Ya Allah, ni ma ina roƙonka, ina neman ka alfarmantar min da garin Madina.
مثل ما دعاك به لمكة.
Da irin abin da annabi Ibrahim ya roƙe ka da shi ga garin Makka.
مثله معه.
Kuma Allah, abin da ka bawa annabi Ibrahim a garin Makka, to ni kuma bayan ka bani a garin Madina ka ƙara linka min. Shine misluhu ma'ahu.
قال.
Ya ce
ثم يدعو أصغر وليد يراه ويؤتيه ذلك.
Idan manzo Allah ya yi wannan addu'a, sai kuma ya ga wane ne ƙarami a cikin mutanen da suke zaune, to sai ya kiran shi, sai kuma ya ɗauki wannan kayan marmarin sai ya bashi ya ce je ya cinye. Nan masu sharhin hadisin suka ce asigar, ƙananan yara, abokan manzan Allah ne. Manzo Allah yana son ƙananan yara. Majalisinsa za ka zo ka tarar da ƙananan yara kuma suna wasan su sinan sinan, kuma yana shafa kansu. Wani lokacin ma suka zo su faɗo kan cinyarsa, sallallahu alaihi wasallam.
حدثنا محمد بن حميد الرازي حدثنا إبراهيم بن المختار عن محمد بن إسحاق عن أبي عبيدة بن عمار بن ياسر عن الربعي بنت معوذ بن عفراء قالت.
An kawo magana ta Ammaru dan Yasir, wanda ya kamata a ce mun yi maganar Ammaru dan Yasir, amma Allah da za mu yi maganar su. Shi Yasir da Sumayya su ne farkon waɗanda aka fara yi wa shahada a cikin addinin Musulunci. Kuma manzo Allah yana cewa sabran ala Yasir, lokacin da aka yi musu abin da aka yi musu, aka kashe mijinta Yasir ɗin, ita ma Sumayya ɗin aka kashe ta, kuma kisa na wulaƙanci kawai akan sai sun bar addinin Musulunci, kuma akan sai sun gaya wa ma'aikin Allah mummunar magana. To shine manzo Allah yake cewa a gaya musu yi haƙuri, sabran ala Yasir fa inna maw'idakumul janna. Ku yi haƙuri ya ku gidan Yasir, alƙawarin da Allah ya muku shine an ba ku gidan aljanna. To wannan hadisin kaga ya biyo da shi, amma dai wata ran zamu magana akan Ammaru dan Yasir da kuma shi gidan Yasir ɗin.
بعثني معاذ بن عفراء بكناء من رطب.
Ya ce daga Rubayyi ko bintu Mu'awwizin bin Afra'a, wata baiwar Allah ce, take cewa shi Mu'awwizu ɗan Afra ɗin ya aika ni biki na'in min rutabin, da wani ɗan kwikwiyo na ɗanyen dabino,
حجر من كساء.
Zugbin, da kuma ɗan ƙanƙanin wani abu wanda yake kamar na kwakwamba, amma ɗan kaɗan ne ba mai yawa ba.
وكان النبي صلى الله عليه وسلم يحب الكساء.
Sallallahu alaihi wasallam ya kasance shi kuma yana son wannan kwakwamba.
فأتيته به.
Ta ce sai na zo wajen ma'aikin Allah da wannan.
وعنده حلية.
Amma a wajen ma'aikin Allah, bayan na gaishe shi na kawo masa wannan dabino, nan inda manzo Allah yake zaune nan kuma an kawo kayan ado na zinare da yawa da azurfa an zube a gaban ma'aikin Allah.
قد قدمت عليه من البحرين.
An kawo su daga cikin kayan Bahrain.
فملأ يده منها.
Ai da na kawo zan tafi, manzon Allah sai ya ciko hannunsa da wannan gwalagwalai, sai ce ke ma kuma ga tukwicinki. Kaga ta kawo dabinan da bai fi 2,000 ba, an ba ta gwalagwalai wanda su kuma sun kai miliyan 2. Shine ya qabalul hadiyata wa yukafi wa alaiha. Azala yana karɓar kyauta kuma yana ba da tukwici idan an ba shi kyauta, sallallahu alaihi wasallama. Yanzu ya zaki ji a ce in ke ce ki kai kaya wanda ba su fi 2,000 ba, a baki tukwicin naira miliyan 2? In aka ce za a ke ki gidan, ai da gaggawa za ki tafi ko? Da gaggawa za ka tafi.
حدثنا علي بن حجر حدثنا شريك عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن الربيع بنت معوذ بن عفراء قالت:
Shine dai irin wancan hadisi daga gare ta, Allah ya kara mata yadda, ta ce:
أتيت النبي صلى الله عليه وسلم بإناء من رطب.
Ta ce na zo wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da ɗan kwikwiyo na dabino da kuma ɗan ƙanƙanin kwakwamba.
وحجر زغب. فأعطاني ملء كفه حليا.
Sai manzo Allah ya bani cikin tafin hannunsa na kayan ado na zinariya.
أو قالت ذهبا.
Ko kuma ta ce a'a, na zahab ne ma, na dinare ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauka ya bani, sallallahu alaihi wasallama. Ya rabbi salli ala allazi laulahuma kana alwujud bi asrihi mawjuda. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. الحمد لله. To yau saboda.